Jama'a masu kallo, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 17 ga watan Jumada Akir na shekarar 1445, wanda ya daidai da 31 ga watan Disamba na shekarar 2023. Majalisar Dattawa a Najeriya ta amince da kashe Naira tiriliyan 28.7 a matsayin kasafin kuɗi a shekarar da za ta shiga na shekarar 2024 bayan nazarin rahoton kwamitin kasafin kuɗi. A ranar Asabar ne majalisar ta amince da kashe Naira tiriliyan 28 bayan ta ƙara tiriliyan 1.2 a kan kasafin kuɗin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da na Naira tiriliyan 27.5. A yau ne Matashiya TV take taron yaye ɗalibai tare da murnar cikarta shekaru 7 da kafuwa. Taron zai gudana ne a farfajiyar talabijin na Matashiya TV, wanda zai sami halartar manyan baƙi da dama. Ƙungiyar Kurame Musulmi ta Najeriya ta yi kira ga gwamnan jihar Yobe da kuma gwamnatin tarayya da ta gina musu makarantu na musamman a jihar. Mai magana da mataimakin shugaban ƙungiyar shine ya yi wannan kira a taron da'awa na shekara-shekara karo na 32 a Damaturun babban birnin jihar Yobe. Tsohon sifetan 'yan sandan Najeriya Usman Baba Alƙali ya bayar da gudunmawar masallacin Juma'a a jihar Yobe. Usman Baba ya gina masallacin ne ga mazauna GRA Damaturun jihar Yobe domin samun lada. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun kashe mutum biyu a jihar Nasarawa. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa waɗanda aka kashe sun fito daga ƙaramar hukumar Eggon ta jihar Nasarawa. Rundunar 'yan sandan jihar Imo ta tabbatar da rasuwar wasu iyalai takwas tare da sakamakon hatsarin mota da ya auku da su. Kakakin rundunar 'yan sandan ta jihar Imo, Lucky Ayole, shi ne ya tabbatar da faruwar lamarin a ƙaramar hukumar Ikeduru da ke jihar Imo. Duka-duka a nan na kawo ƙarshen karanta takaitattun labaran. A madadin wanda ya sada ni da kuma editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim. Ni da na karanto, Hauwa Shehu Adam, nake cewa sai an jima ku.